Da waɗannan dama ba a lissafin su ai. Amma nan muna magana cikin addinin manzon Allah sallallahu sunna salafiya da ake ta magana akai. To mu ba mu san wani saɓani akai ba. Inda saɓani ana iya bujiro da shi a ce wanda ya musun abu ɗaya ba ya yi musun duka ba ne. Domin na ga wasu yara 'yan bana bakwai, ko yara waɗanda suke 'yan ruwaibida, ko yara wanda suke ahdasu asnani, suna ta rubutu a Facebook, suna waɗansu maganganu cewa ba yadda za a yi a ce mutum ya fita daga sunna kan mas'ala ɗaya, ba yadda za a ce mutum ba sunni ba ne ko salafi ba kan mas'ala ɗaya. Wannan mafi sakarcin magana kenan da suka taɓa kawo. Ina ba ku misalin da ba ku son ji. Mutumin da ya je ya zina da matarka, me za zai sa kai fushi don ya yi zina da ita so ɗaya? Za a kai shi wani hukunci? Za a kai shi alƙali ya hukunta shi? Me zai sa? Ai so ɗaya ya zina da ita. Don haka kar ka ɗaga hankalinka don dai ya zina da matarka so ɗaya dai shi ne zaka zo ka ɗaga hankali? Yana zuwa sallah, yana masallaci, yana sallah, yana da mutunci anguwa, yana dan daidai so ɗaya dai ya je ya zina da matarka, shi kenan suka ɗaga hankali. Idan akwai mai hankalin da zai dada wannan ka'idar, to za mu yadda ya kawo mana wannan cikin addini. Koko Iblis da ya ƙi ma Adamu sujada ya maimaita wani rashin kan gado, rashin ɗa'a ga Allah ne. To Allah ba gafurur rahimu ba ne? Dan dai Iblis ya ƙi maka sujada so ɗaya dai, shikenan sai ka tsine mai, sai ka kore shi. Koko Adam da aka kore shi daga cikin aljanna so biyu ya ci itaciyan. To da wani addini ne za a zo a ce mana wai idan mutum ya kalafa ma aƙida ko asali daga asalin musulunci so ɗaya, wai dole dai a bashi sai ya kalafa fi aglabi usuli ahlul bid'ah, sai cikin abin nan na usuli ahli sunna ya wafaqa ma usulul bid'ah cikin aglabi abin nan usulihim, sai a ce dan bid'a ne wai. Wace ka'ida ce wannan wanda take ma anzalallahu biha min sultan? Mu muna so ne in kai magana kawo dalili, amma kawai da ka kaman ka tattara shanu kawai kana kaɗa su. To gaskiya mu ba tafiyan shanu muke ba, ba tafiyan shanu muke ba, tafiya ne na basira. Don haka ku kula da wannan ƙa'idar, ina faɗi ne ina maimaitawa saboda kusan ƙa'ida ta Ahlus sunna fa ba ƙa'idar da kuka gada ne a kunna kuna ji a titi da unguwa da masallatai da wa'azuzzukan da ake yau da kullum ba. A'a, wannan ƙa'ida ce ta ilimi, wannan sai ka kawo dalilinka. Ɗan bid'a yana zama ɗan bid'a da mas'ala ɗaya, wannan ka faɗi da babban murya ka ƙara da mas'ala ɗaya. Ko ɗan izala zai yadda da mai yin maulidi bayan duk komai na ɗan izala yana yi, amma duk shekara shi dai yana maulidi? Kan mas'alan maulidi ɗaya zai yadda da shi? Ko ya shekara cewa shi ɗan izala ne za su ƙaryata shi. To kan mas'ala ɗaya za su ƙaryata shi bayan sauran duk ya wafaƙa, wa'azin ƙasa yana zuwa taro komai, amma dai maulidin nan mas'ala ɗaya ba zai bari ba. To ya za a riƙa ce mana wai mas'ala ɗaya, mas'ala ɗaya, mas'ala ɗaya, mas'ala ɗaya, ana taƙalilin abin, ana wofintar da shi. Ala ayyi halin, ba a sakaci da sabo, saboda daga cikin manufar da awar salafiya akwai neman yardan Allah. Neman yardan Allah, ko da mutane ba su yarda ba, ka haƙura. In Allah yarda da kai, buƙata ta biya, ka haƙaƙa buƙatarka. Don haka wai ka sassauta domin wasu, ba a da'awar salafiya ake wannan ba. Ba a wani sassautawa domin wasu. Ko mutuwa ka gani da ɗanka da matanka da sauransu, ba ka iya fita da su, ba za ka gudu ba? Ko za ka tsaya ne kawai a tun daga su, a'a, a so da aka kashe ku? Ko da yake ba za ku gane ba, tun da Allah ya taimake mu bala'in yaƙi bai zo mana ba. Bala'in yaƙi bai zo mana ba, Allah ya dada tsare mu. Amma wanda bala'in yaƙi ya zo musu, ba su san ma da takalmi a ƙafarsu ko ba takalmi ba, ina matarsu ta yi dama ko hagu ko baya ba su sani ba, ‘ya'yansu ma ina suka yi ba su sani ba, sun gudu da kansu.
Don haka ba maganan wai cewa a kai kar ka tsira, bayan Allah ya ce ku anfusakum, sannan aka ce wa ahlikum, sai kun fara da kawunan ku. Ko a ina wannan ka'ida ce, in ka je ka samu tarbiyyar masu kashe wuta za su gaya maka, sai ka fara sa kanka silken wuta, ka ɗau makamin wuta kafin ka shiga ceto wasu. Ko jirgin sama ka shiga za a nuna ma, in fa bala'i ya faru jirgi ya kasa tsayuwa a sama fa, ga fariguna da za ku sa ku dira a iska, ko a ruwa ne, ko a iska, ko kan dutse, ko tsakiyar daji, ko cikin gidan mutane za ka faɗo, wannan ba nan magana take ba, kai dai ka tsira. Sai a ce kai ka fara sawa sannan ka sa ma 'ya'yanka, kai ka fara sa sannan 'ya'yanka. Wannan fitara ma na ɗan adam ya tabbatar da wannan. Da haka ba yadda za a yi a ce ga ɓanna kana gani wai a'a duk da haka dai a dawo dan mutane su ba su yadda da gyaran ba, suna cikin ɓannan, kai ma yi haƙuri ka zauna cikin ɓannan tare da su. Da manzon Allah yana zuwa bautan gunki tare da su, sai kuma in an dawo sai ya riƙa wa'azi, in yana zuwa so 7 sai ya rage zuwa so 5, sai ya dawo ya rage so 3, sai ya dawo ya riƙa ragewa so 1. Haka annabin mu yayi gaba ɗaya inqita'i ne cikakke, ba za mu yi ba. Da shi aka fara addinin la ilaha, aka ɓata duk abin bauta wanda ba Allah ba, aka ce ɓatacce ne, hadda lata eh hadda shi, hadda manata eh hadda shi, hadda uza eh hadda shi. Kuma manya-manya ne wanda suke da kima da daraja a kowane gida a cikin garin Makka. Amma shi da ya fara wa'azi duk ya rusa su. Rashin hikima ne wannan? In baka da gaskiya baka da gaskiya, kalma ɗaya ba ta biyu. In kana da gaskiya kana da gaskiya. Amma yadda ake yin wannan mudahanan a ce can ayyama mu insha Allah ba za mu yi ba. Ka gaya mutane hanya guda ɗaya kawai, su je su ta takaddama su, in sun gama sai su dawo. Wanda zai dawo ya dawo, wanda ba zai dawo ba baka da iko a kan shi. Amma gaskiya guda ɗaya ce, kuma su ma suna ikirarinta da bakinsu, suna ikirarinta da bakinsu, amma waɗansu mawane sun hana su su sallama. Mawane shaitaniya, wasu shekaru, a ku ba za ku iya ɗaukan mu ba, za mu iya zuwa ba saboda shekaru. Dama haka nan aka yi ma annabi, shi ma shekarun ya hana wasu su sallama ko? A wannan ɗanmu ne, wannan ya za mu zo mu saurari wa'azin shi, ya za mu dawo mu bi irin wannan hanyar, ba zai yiwu ba. Gara mu shiga cikin sa'ani ana dariya ana shewa, haka nan mun fi riƙe mutuncinmu a haka. Amma a ce an dawo cikin yara, nan duk nan masallacin da ƙyar ka ga wanda ya wuce 40 a nan. Eh to sai dai mutum ɗaya biyu. Sai dai mutum ɗaya biyu. Shekaru ya zamo cikin mawani wanda shari'a ba ta karɓi wannan ba. Dan hakkin da ka raina shi zai tsole ma ido. Eh gaskiya yanzu shekara 14 ana bayyana wa mutane wannan manhajin, an yi dabarun rusa ta ko'ina, an yi sharrin, an yi ɓatancin mai, amma sai abu daɗa kafuwa yake yana daidaito. Ba yin mutum ba ne wannan, yin Allah ne. Yin Allah ne, muna ma Allah godiya. Wallahi cewa muke ko yanzu Allah ya ɗauki ranmu mun ga nasara mun yi murna. Mun ga nasara mun yi murna da izinin Allah. Kamar yadda muka faɗi cikin muhadaranmu ta Ghana, muka ce nan da shekara 10 muna sa ran ba za ka samu wani mai irin wancan wa'azin ba kuma. Dole za a iskatin bakin shi. Shiru ba zai iya faɗi ba. To ko a yau ma mun ga nasara, ba wanda zai zo yana mana wa'azin hanyar Usama a yau yanzu ma baka isa ba. Waƙi iya yi musu hankali amma ba hujja ba. Da waƙi'i suka natsu, don haka in waƙi'i ya canza zai za su canza kenan, za su dawo su ci gaba da harkansu. Kasuka nawa suka yi akan a ɗau makami a je a kashe suwa, sai kuma yanzu abu ya yi ƙarfi sai a zo a noƙe a ce ba su suka haifar da fitinan da aka samu. Abu gashi a bayyane, amma saboda rashin son gaskiya kawai na kauce-kauce. Kai ka zo duniya ne ka bauta ma wani malami, ka bi gaskiya ka huta. Ba wani malami da zai baka tsoro dan bai mallaki wuta ko aljanna. Yayi ba daidai ba, yayi ba daidai ba. A cikin usul ya taba addini, bai taba addini a gefe ba, ya taba addini ne daga tsakiya, kuma ba akan jahilci ba, saboda an gaya mishi ya ƙi bari. Da a ce ba a ba su uzuri ba, ba a gaya musu ba, sai ku ce to haka, amma an gaya musu. Amma ku dai ku aikin ku dai ku yi ta kare abin da ba daidai ba.
Tarihi ya ishe ku misali, duk masu wa'azin sunna haka suke fama. Kai ko Malam Abubakar Mahmud Gumi da muke ta ba da misalin shi, da ya nuna waɗannan hanyoyi, hanyar wani duk ba daidai ba ne. Ba shi ba ce rashin hikima ba, ka fara wa'azi da rusa hanyoyi marasa kyau, sannan ka bayyana mai kyau. Kun san darajar shehuwa na shehuwa na shehuwa na a zukatan mutane a lokacin kuwa? Bauta musu fa ake yi ba. Kakana ya gaya mini baki da baki, ya ce a idan shi aka zo wani shehi wane ya zo Zaria, ya jawabi, kuma cikin jawabin shi ce duk wanda ya gan shi ɗan aljanna ne. Kun ce mu daina faɗin suna shehi wane. Ya ce duk wanda ya gan shi ɗan aljanna ne. Ya ce yana jin haka ya tuna su Abu Lahab sun ga annabin nan ba, ba su shiga aljanna ba. Ya riƙa lissafo sai ce duk sun ga annabi ba su shiga aljanna ba, sai kai in an ganka za a shiga aljanna. Ya ce yana ƙarƙashin wata bishiya nan ya tashi ya kakkaɓa rigar shi ya gaba. Ya ce wannan ba abin sauraro ba ne. Da ƙwaƙwalwa ya warware abu. To kun ga ƙiman waɗancan mutanen a zamanin, amma wannan malami da ya tashi ya nuna wannan hanyar duk ba daidai ba ce, kuma ya shafa mu fuskar shi toka ya tsaya, ba fa daidai ɗin ba ne. A yau ba shi da rai, amma duniya ta shaida hanyar ba daidai ba ce, kamar yadda ya faɗa haka abin yake. Inda ya ji tsoron su yi mudahana ba, a yau ba nike shi za a yi a wuce ba, a ce shi ma ɗaya daga cikinsu ne. Amma ya tsaya ya faɗi daidai. Don haka kuma watilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas. Ku tsaya koma malam waye ba su kai darajar shehunan nan ba a zukatan mutane a wancan lokacin. Ba daidai suke ba, ba daidai suke ba. Ka wahalar da kanka kana ta wasu tawile tawile, wancan lalurar ka ce. Amma ka dawo kan babin ilimi mana ka gani, za ka ga amsa a bayyane. So ya rufe ma ido ko? Yana daga cikin usulan bid'a wanda muka ji guda huɗu, ɗaya daga cikinsu muka ji Shi'a. Me laifinsu? Al-ghulu fi hubbi salihina, wuce iyaka wurin son bayan Allah salihai. To kai ma yanzu ka zamo da irin shi. Duk wannan bayanin da nake mana, wato ina so ma mu bashi mu yi shi gobe. Gobe za mu yi muhadara, ba karatun Sahih Bukhari za mu yi gobe ba. Gobe za mu yi muhadara ne akan wane ne salafi, kuma yaushe kake fita daga salafiya. Saboda yana daga cikin abin da ya fi gama mutane da masu hankalin da marasa hankalin kai. Ta yaya kamar wani za a ce ba salafi ba ne? Eh, ba salafi ba ne. Mun faɗi mun maimaita, ba salafi ba ne. Za mu ji dalilinmu gobe. Ba salafi ba ne. Iddi'a'in shi da baki salafiya, nahnu salafiyun, nahnu salafiyun, wannan iddi'a'i ne na ƙarya, amma ba na gaske ba. Ba yadda za a yi salafi ya zo kan mumbari ya la'anci shugabannin shi da sunayensu, yana umurtanku da kuruji a kan shi, ƙarya yake, wannan ba salafi ba ne. Ba yadda za a yi salafi ya zo kan mumbarin Juma'a yana yaba muku duk rumuzan 'yan bidi'an duniya, su Usama, su Sayyid Qutb, yana ta yaban su cewa waɗannan su za ku jau kama. Wannan ba salafi ba ne, ko sunan shi Kabiru Lawal. Wannan ba salafi ba ne. Kar ka tsaya tambaya na haddawa, eh, hadda shi ɗin. Ba wanda ya kawo mu duniya mu yi mai bauta, babu, babu. Na maimaita, babu, ba su ma isa ba su kawo mu duniya. Ba kai ka kawo ni ba, ba kai za ka tafi da ni ba. Wanda ya kawo ni shi zai tafi da ni. Ana bautan malamai, ana tsoron su, wuta suke da shi ko aljanna. Mutum ya zo da ɓanna da halaka, ya sa mutane gashi nan an kakkashe musulmi alaf, duk sanadiyan da'awanku. Kuma wai mutane sun kasa ganin aibi, ana gaya musu gaskiya suna ɗaga hankalinsu. Ɗaga hankali a me? Ƙarya aka yi musu? Dukkan abin da muke faɗi sai mun aje kaset ɗinsu muke faɗi. Duk wanda ya taso zai mana rashin hankali sai mu sa mishi. In yana neman dalili ne gashi ya ji, in ko hayaniya zai yi, ba mu da lokacin hayaniya. Ƙyale shi za mu yi, mu ci gaba da abin da muke yi. In yana da wani abu ya je yi. Min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Abin da za ku yi duk ku je ku yi, ba wani sulhu, ba wani zama a tattauna, ba mu buƙata. Amma kawai a zo a yi ta kawo mana waɗansu addinai daban.
Salafi ba yadda za a yi salafi ya zo ya hau kan mumbari na Juma'a.